Ladies and gentlemen of the press, protocols duly observed. Good morning. My name is Sheikh Hamza Muhammad Lawal. I am the Secretary General of Al Thaqalayn Cultural Foundation, a Shiite non-governmental organization registered by the Corporate Affairs Commission of Nigeria. I was a member of the Islamic Movement of Nigeria, IMN, between 1981 and 2000, 1 year after I had returned from Qom, Islamic Republic of Iran, where I had studied theology. IMN started in the late 1970s as a socio-cultural and politico-religious revivalist movement, drawing its inspiration and taking its cue from essentially Sunni activists from countries like Egypt and Pakistan. It was an offshoot of the Muslim Student Society, and its birth coincided with the inception of the Islamic Revolution in Iran, which gave it a living and contemporary example of what it was yearning for. And therefore it got attracted and gravitated to its political message. When the leader of the IMN, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, became a Shiite afterwards, he fell into the dilemma of either abandoning his Sunni revivalist movement and risking the possibility of losing his followers, or continuing with the movement with all its Sunni content, but with a Shiite face. He chose the latter, and that has been his undoing. Sheikh Zakzaky has not been able to complete his process of migration from Sunni activism to Shiite evangelism. His movement is a curious hybrid and admixture, a concoction, a dangerously unstable cocktail of incoherent and disorganized hallucinations and fantasies that only exist in their wildest dreams. In fact, when push comes to shove and a critical study of IMN is done, it may turn out that it is much, much closer to Sunni Islam. The press should therefore seriously note this and start calling IMN by the name it has given itself, IMN. The press is thus hereby called upon to appreciate the difference between IMN and Shiism. IMN is not another name for Shiism. The two are neither synonymous nor interchangeable. IMN is not a Shiite organization. Yes, many of its recruits are Shiites, but there are many others also who are Sunnis and Christians. It is a movement, a movement. Yes, some of its leaders appear to the public in the regalia of the Shiite clerics, but that is where it stops. IMN is not genuine. It is fake. It is a bad product, an unmarketable one for that matter. IMN is the wrong advertisement copy. IMN has scratched the gate of Shiism. We at Al Thaqalayn Cultural Foundation feel undermined by IMN. We also believe that it is an embarrassment to our Shiite identity and credentials, a threat to our religious survival, and a misrepresentation of what we are as Nigerian citizens who accept the rule of law. Now, that said, Al Thaqalayn Cultural Foundation wishes to appeal to the Kaduna State Governor, Malam Nasiru El Rufai, to use his good offices and withdraw the case against Sheikh El Zakzaky in the Kaduna High Court. We hope the recommendation of the Judicial Commission of Inquiry on Dialogue and Reconciliation will be exploited in the interest of peace. Al Thaqalayn Cultural Foundation also wishes to call on President Muhammadu Buhari, GCFR, the president of all Nigerians regardless, to continue to extend the olive branch to members of IMN. Finally, we urge the Islamic Republic of Iran and the Kingdom of Saudi Arabia To desist from making Nigeria another testing ground for their struggle for regional supremacy. We cherish our peace. Thank you, and wassalamu alaikum wa rahmatullah. Now, this is the Hausa, the English version. I would like to present the Hausa version of what I said in the English language. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza da mata 'yan jarida, barkanku da asuba, barkanku da safiya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da sunana Sheikh Hamza Muhammad Lawal, ni ne babban sakatare na mu'assasar Thakafar Thakalain, wato a Thakalain Cultural Foundation, wadda ita mu'assasa ce ba ta hukuma ba, ta Shi'a, wadda take da rajista daga Corporate Affairs Commission na Nigeria. Na taɓa zama memba ɗin IMN daga shekarar 1981 zuwa 2000, wato shekara ɗaya bayan na dawo daga Qom, Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda na karanta addini. IMN ta faro ne a ƙarshen saba'inoni a matsayin harka ta tajdidi, tajdidi ta siyasa da zamantakewa da addini da kuma tattalin arziki. Wadda a lokacin tana karɓan irshadinta ne da kuma taujihohi da shiryatarwa daga manya-manyan malamai na duniyar sunna daga ƙasashe kamar Misra da kuma Pakistan. Ita ta tsiro ne daga ƙungiyar musulmi ɗalibai, kuma lokacin da aka haife ta wannan ya daidai da lokacin da aka yi nasarar juyin juya hali na musulunci a jamhuriyar musulunci a jamhuriyar Iran, wanda wannan juyin juya hali shine ya ba ƙungiyar IMN wani misali mai rai wanda take iya kallo a kan abin da take hankoran cimmawa da hakakarwa. Saboda haka ne ma ta zama ta karɓi kuma ta yi kusa sosai da saƙon siyasa na wannan juyin juya hali din. Amma a lokacin da shugaban IMN, wato Sheikh Ibrahim El-Zakzaki, ya zama ɗan Shi'a daga baya, sai ya zama ya samu matsala. Ko ya zama cewa ya ci gaba da wannan haraka da motsin nashi na tajdidi, wato kenan ko ya bar wannan haraka da motsin nashi na tajdidi, saboda haka ya zama ya shiga cikin kasadar rassa magoya bayan shi da mabiyan shi, ko kuma a'a, ya ci gaba da ita wannan haraka ta tajdidi din amma ya bata fuska ta Shi'a. To kuma wannan abun shine abin da ya jawo mashi asara, wannan shine ya rusar da shi, saboda Sheikh Ibrahim El-Zakzaki ya kasa kammala wannan sauyi da ya samu a jikin shi na ya tashi daga wanda da yana haraka ta siyasa ne ta tajdidi ya zuwa ga a cikin sunna, ya zuwa ga haraka ta karantarwa a makaranta a cikin addini, wato kenan da ya zama dan Shi'a. Na biyun ya zaba, wannan kuma sai ya zama shi ya harkar shi ya kai shi inda yake a yanzu. Harkar Sheikh Ibrahim El-Zakzaki saboda haka kwaɗace, a lura da wannan sosan gasken gaske, kwaɗace da cakuɗe-cakuɗe da kuma mafarke-mafarke waɗanda suke suna cikin ƙwaƙwalen mabiyan ne kawai. Alal haƙiƙa, idan aka bi idan ya zama idan aka bi diddigi sannan aka yi cikakken darasi na ilimi akan harkar IMN, tana iya ƙarshen al'amari ta bayyana wa mutane akan cewa IMN ta fi kusa ainun ainun da sunna akan Shi'a. 'Yan jarida saboda haka ya kamata su yi la'akari da wannan sosai, sannan su fara kiran IMN da sunan da ta ba kanta, wato IMN. 'Yan jarida muna kira ya zuwa gare su kenan akan cewa su lura da bambanci tsakanin IMN da kuma Shi'a. IMN ba wani suna ba ne na Shi'a. IMN daban, Wato haraka ce, sannan shi'anci kuma daban, shi aƙida ne. IMN ba ƙungiya ba ce ta Shi'a. E, mafi da yawa daga cikin mambobinta 'yan Shi'a ne, lura da wannan, da yawa daga cikin membobinta 'yan Shi'a ne, amma akwai da yawa kuma a cikin membobinta ɗin waɗanda suke 'yan sunna ne da kuma Kirista. Saboda haka ita haraka ce kamar kowane irin harakoki na neman canji da sauyi. E, wasu daga cikin shugabanninta suna bayyana wa mutane a cikin bainar jama'ati da kaya irin na malaman Shi'a, amma iyakata kenan. IMN ba ingantatta ba ce, ita jabu ce, ita haja ce wadda take mara kyau, wadda ba za ma iya saida ta ba. IMN haja ce wadda take ba za a iya tallata ta ba. IMN ta yi kutse ne a cikin gidan Shi'anci. Mu a Thaqalain Cultural Foundation muna ganin cewa IMN tana yi mana zagon ƙasa, tana karya mana lago. Kuma muna ganin IMN abin kunya ne ga Shi'anci, kuma abin kunya ne ga huwiyya don mu, wato yanda muke da kuma ingancinmu a matsayin 'yan Shi'a. Kuma tana barazana ga rayuwarmu ta addini. IMN barazana ce ga rayuwarmu ta addini, kuma wakilci ne mara kyau, ba mara inganci dangane da yadda muke a matsayinmu na 'yan Najeriya waɗanda suka yi imani da bin doka da oda. To duk da yake mun faɗa haka, a lokaci guda a Thaqalain Cultural Foundation tana so ta yi kira ya zuwa ga gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya yi amfani da tagomashin shi na ofishin da yake da shi akan ya janye ƙarar da ya kai Sheikh Ibrahim Zakzaki a babban kotun Kaduna. Muna fata shawara da wannan kwamiti ɗin na shari'a na bincike ya ba da akan tattaunawa da kuma neman sulhu tare da IMN ɗin, wannan za a yi gwada shi a gani ko zai ci nasara saboda neman zaman lafiya. Haka kuma a Thaqalain Cultural Foundation tana so ta yi kira ya zuwa ga shugaba Muhammadu Buhari GCFR, shugaban 'yan Najeriya, ko da me ko ya faru ga baki ɗayansu, akan cewa ya ci gaba da wannan ƙoƙarin nashi da yake yi na gayyatar su IMN ɗin akan cewa a zo a zauna a tattauna a nemi zaman lafiya. Daga ƙarshe muna kira ya zuwa ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma masarautar Saudi Arabia cewa su guji mai da Najeriya wani fage nasu wanda za su gwada wannan gasar da suke yi ta neman tasiri a wannan ɓangaren na duniya. Mu muna muhimmantar da zaman lafiyan da muke ciki sosai. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.